أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'umman duniya mai albarka, kamar yadda kuka sani, har kullum kuna tare da Malam Usama na Annabi, masanin ilimin taurarin ramli da kuma hisabi da kuma kawo muku shawarwari na yau da kullum. Kamar yadda kuka sani, ‘yan uwa, mun yi muku bayanai da dama akan burjai da kuma aurarraki da sana'o'i, wanda insha Allahu rabbi mun yi aure tun daga bayani akan auren ɗaya, auren biyu, auren uku, auren huɗu, auren biyar, auren shida, auren bakwai, auren takwas, auren tara. Duka in aka bibiyi shafinmu za a samu wannan bayani dalla-dalla. To, haƙiƙa mun yi bayanai, jama'a da yawa sun kira mu suna tabbatar mana, musamman a ɓangaren nahisan aure. Jama'a da yawa suna kiran mu suna faɗi mana gashi gashi matsalolin da suka faru. Ni kaina ba na ce ba, a satin nan kaɗai ban san iyakan godiyan da na samu na mutane ba da kuma saƙonni na fatan alkhairi akan dai bayanin aurarraki da muka yi. Dan akwai wanda, to kafin dai in yi wannan bayani, aurarraki waɗanda suke masu kyau, ‘yan uwa, kar mutum ya ruɗe ko ya ruɗe kansa ko ya dinga yawan tambayan mutane ko kuma ya dinga yawan tambayan malamai akan wasu aure ne sa'idai. Insha Allahu rabbi yanzu zan yi bayanin sa'idai kuma zan yi bayanin nahisai. Wanda yake so kuma ya same su ala tafsil, duka mun yi bayani a cikin wato ainihin shafinmu na YouTube, kowane ɗaya mun yi masa bidiyo na musamman. To kowanne za ka iya zuwa ka je ka ga yaya bayaninsa yake. Yau kuma abin da zan yi ɗan ƙarin haske zan. To, bara mu fara da aure waɗanda suke wato ainihin sa'idai. Auren biyu shine farkon sa'idi, wanda har mutane suke masa laƙabi da wato ainihin injin buga kuɗi. Saboda shi in dai mutum Allah ya sa ya auren biyu, in dai har yana da dafa'i mai ƙarfi, yana kuma da ƙarfin addu'a, yana dagewa da addu'a sosai, to insha Allahu rabbi idan Allah ya sa ya wannan aure, kuma in ya kasance ɗan kasuwa ne, zai samu buɗi sosai, zai samu alkhairai, zai samu kuɗaɗe masu yawa. Sai ka ga duk abin da ya taɓa Allah yana kawo masa kuɗi da buɗi ta inda bai yi tsammani ba. Wannan auren biyu kenan a taƙaice. Sannan sai mu tsallaka mai biye masa, shine auren biyar. Wayyo Allah, shi ko auren biyar ai auren alkhairi kenan. Kun ga wancan sai ake masa laƙabi da injin buga kuɗi, shi kuma auren biyar auren alkhairi. Saboda duk wanda ya ga Allah ya bashi sa'a, Allah ya taimake shi ya yi auren biyar, to maganan gaskiya za a iya cewa ya yi sa'a, ya dace, shi kaman bai gaba ɗaya baya da wata matsala a rayuwa kawai. Saboda insha Allahu rabbi in dai kai auren biyar, duk abin da kake nema a ɓangaren rayuwa insha Allahu za ka samu. Babu abin da za ka samu a cikin wahala, komai zai dinga zuwa maka a sauƙi. In Allah ya yi ko mutum yana da rabon arziki, to in yayi auren biyar zai ga kawai komai yana samuwa ne nan da nan, duk abin da ya taɓa ya dinga ganin ɗaukaka, ya dinga ganin haske, ya kuma dinga ganin ci gaba a rayuwa. Sai dai shi sharaɗinsa ya zamana a ce mutum ya dage da dafa'i mai ƙarfi. Ko da an ce ka yi sa'idin aure, in dai baka dafa'i, to fa za ka yi mamaki, zai iya juye maka. Amma in dai ka dage da dafa'i kana da auren biyar, saboda auren biyar ba na rago ba ne. Amma fa duk abin da ka sani a rayuwa, ɗaukaka, ci gaba, samun alkhairai zai dinga zuwa maka a cikin sauƙin rayuwa tun kana zaune, ko da baka je ko ina ba. Sannan mu je a gaba, saboda a taƙaice idan kana buƙatar, mai buƙatan cikakken bayani zai iya zuwa ya duba bidiyon da muka yi bayani akan auren biyar insha Allah. Sai kuma mai biye masa shine auren wato ainihin gidan bakwai.
Auren gidan bakwai aure ne mai kyau, kuma aure ne sa'idi wanda ake samun alkhairai sosai a cikinsa. Idan aka ce malami ya yi auren gidan bakwai, to za ka ga yana samun tarin muridai, tarin al'umma. Idan kuma ɗan kasuwa aka ce ya yi auren gidan bakwai, wayyo Allah, za a yi mamaki, saboda inda za ka ga harkokinsa sun buɗe, yana samun ɗaukaka, arziki ya kankama ta ko'ina. Lallai saboda duk harkar da mutum yake, ko directing ko producer ko wani harka na shuhura, in dai Allah ya sa mutum ya samu ya yi auren bakwai, insha Allahu rabbi a cikin abokansa ma sai an yi mamakinsa. Sai kuma auren gidan takwas. Mai buƙatar ƙarin bayani ya duba bayanin da muka yi akan auren gidan bakwai. Sai kuma auren gidan takwas, shi kuma aure ne na samun ɗaukaka da shuhura da samun ƙarin matsayi akan duk wani harka da mutum yake. Amma shi sharaɗin auren gidan takwas banda ɗan kasuwa. Amma idan kana sana'an ɓangaren abin da ya shafi wato ainihin harkar siyasa, ko kuma wani aikin kamfani, ko kuma dai wani sana'a dai da ya danganci tara jama'a ko samun ɗaukaka ko shuhura ko waƙa ko kuma dai makamancin irin waɗannan, to insha Allahu rabbi idan mutum yana wannan, idan ya yi auren gidan takwas, insha Allahu zai ga ɗaukaka. To wannan su ne adadin aure da muke da su sa'idai. Sai kuma waɗanda suke mumtajizai, tsaka-tsakiya kenan, su kuma su biyu ne. Akwai auren gidan huɗu, wanda idan mutum ya yi rufin asiri kawai ake samu. Da farko zai dinga samu, ba wai ba zai dinga samu ba, amma kuma daga ƙarshe al'amuran sukan zamo sai a hankali. Wanda yake son cikakken bayani sai ya je ya duba bidiyon da muka yi bayani akan auren gidan huɗu. Sannan sai kuma auren shida, shine na gaba, wanda yake son shi ma mumtajizi ne tsaka-tsakiya, amma kuma shi gaskiya matsalolinsa ma, gaskiya maganan gaskiya, da yawa wasu za su iya ɗauka ma akan nahisi ne, saboda matsalolinsa sosai ba kaɗan ba: fitintunu, gobara, tashin hankali, asarori iri-iri da ya dinga faɗa wa mutum. Ƙarshe ma dai sai an rabu kawai. A je a duba, shi ma na yi cikakken bayani a cikin bidiyon da muka yi a baya. Sai kuma nahisai, wanda saboda yanayin lokaci za mu kawo muku su a taƙaice. Nahisai su ne auren gidan ɗaya, auren gidan uku, auren gidan tara. Auren ɗaya, auren uku, sai kuma auren gidan tara. Waɗannan su ne nahisai, babu kokwanto a kai. Don duk wanda ya ɗaya daga cikin waɗannan aurarraki, to gaskiya sai dai mu ce kawai Allah ya fitar da shi, amma ya riga ya faɗa cikin matsala. Masu buƙatan ƙarin bayani ko tambaya akan ko neman shawara akan matan da ya kamata su aura don samun ɗaukaka da buɗi da ci gaba a rayuwa, za su iya kiran mu ta waɗannan lambobi kamar haka: 090 21 86 93 10, masu kira kenan. Masu kuma bibiya ta ɓangaren WhatsApp za su iya kiran mu a wannan lamba kamar haka: 080 60 59 34 86. Wannan ɓangaren WhatsApp kenan. Kar ku manta kuna tare da Malam Usama na Annabi. Masu buƙatar zoben burjinsu na dafa'i da jalabi, akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki biyu, wanda yake taimakawa wajen samun ci gaba a rayuwa da ɗaukaka da kuma samun ƙarin matsayi, da kuma na Ismullahi Al'azam, shi kuma aiki 100 ba ɗaya yake yi, sai dai kun gwada za ku tabbatar. Wannan shine ƙarshen bayanin da muka yi akan aurarraki, kuma insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku nau'o'in irin waɗannan bayanai wanda za ku ƙaru a rayuwa sosai insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.